Ana ta hayya hayya, Oga Abdul, wai me yake faruwa ne?
Minti 1.
Kamar ya minti 1? To me za a yi a minti 1?
Tsaya mu tattauna na minti 2.
Eh to, minti 2n za ta fi daɗin tattaunawa saboda Najeriya ne yanzu sai a hankali wallahi. Ga gaskiya kirikiri amma wasu sai su ɓoye su ki faɗa.
Wanda ya ga gaskiya bai faɗa ba munafiki.
Wannan gaskiya ne, saboda a wa Najeriya wallahi sai a hankali, ana ta hayya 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 kullum.
Ana gafara sa da ban mu ga ƙaho ba.
Gaskiya dai kan ana ta gafara sa gafara sa gafara sa, amma har yanzu ba a ga gaho ba, abin da gaskiya ba daɗi.
Abin ya damu zuciya na, kullum ciwo yake mu.
To ai ba kai kaɗai ma yake yi ma ciwo ba, ko ni yana mun ciwo, mutane da yawa ma a Najeriya ne yana musu ciwo, saboda haka wallahi mun shiga uku.
Mun fa wuce shiga uku, muna 80.
Subhanallahi, har mun kai 80 daga shiga uku, har mun kai 80, to Allah ya sa dai kada mu kai 1000.
Ji nake ma.
Kamar ya? To me kake ji?
Na cire tsammani.
A'a, bai kamata ka cire tsammani ba, insha Allahu Najeriya za ta gyara, amma gaskiya Gaskiya dai kan akwai takaici, musamman ma cire tallafin da Tinubu ya yi.
Akwai takaici. Cire tallafin nan, oga, ruwa ka ballo.
Gaskiya dai kan wallahi babban ruwa ma kuwa, ambaliya ma, saboda
Abincin dare na gagaran mu da karin kumallo.
Wayyo Allah, Allah sarki talaka, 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 bawan Allah talaka.
Ana ta samu gudu ba mu ci ba zo.
Kuma fa haka ne, mu ba da cin zomo ba amma sai gudu muke ta yi, saboda iya 'yan gudun hijira ma kawai ya isa.
Ina da tambaya ga dukkan masu mulki.
Gaskiya dai kan Oga Abdul, gwara ka tambaye su. To amma wani irin tambaya kenan?
Da fa gari abun marmari ne.
Gaskiya dai kan da gari abin marmari ne, amma yanzu gari ya zama kamar wani gwal. Gari ya gagara waɗansu masu siya.
Muna arewa a farka wasu na gyara bargo.
Kuma fa gaskiya bai kamata a gyara bargon nan ba, gwara a farka da kyau, saboda a yanzu fa iya gari ma kawai wahala ne.
Da fa wai mun sai mudun shinkafa jaka 3.
Wallahi kuwa, da shinkafa jaka 3, jaka 3 sai ka sai shinkafa, kai kasa da haka ma sai ka sai mudin shinkafa. To amma yanzu fa?
Yau sai dai 3,000, al'amarin nan da gyara fa muna ta shiga uku.
Wallahi kuwa, gaskiya dai Najeriya, Najeriya, this our Nigeria, wallahi akwai matsala.
Wai menene matsalar ne?
To ai matsalar Najeriya ma ai tafi guda 100, suna nan kala kala iri daban-daban, mun san waɗansu, wasu kuma ba mu san su ba.
Allah ya ba mu ƙasar noma, ga tarin arziki da kasuwannin nema.
Wallahi kuwa, amma duk da haka an ɓata lamarin, abubuwan sai a hankali kullum kullum kullum.
Talauci da yunwa kullum suna ƙaruwa.
Aiko dai kuma duk wannan bala'in da masifan da ake shiga duk akan talaka yake karewa.
Wasu yaushe ne ma talaka zai huta?
Kai, talaka zai huta kuwa? Ai sai dai in ya mutu kawai ya ci sa'a ya shiga aljanna. Ina ga anan ne kawai zai huta, amma dai shugabanni suna cewa wai za a ji daɗi.
Gafara sa ake mana, ƙahon ba wanda ya ganta.
Wallahi kuwa, saboda ni ma na daɗe ina ji ana cewa gafara sa gafara sa, amma har yanzu ba mu ga ƙaho ba saboda Najeriya fa.
Farashin abu bai taɓa hawa sama ya sauko.
To gaskiya dai ya kamata a yi gyara a wannan lamari, idan abu ya hau a ce ya sauko, gaskiya ya kamata a yi wannan gyaran.
Me zai hana a yi gyara a harkan tsaro ma?
Eh, kuma fa haka ne, saboda tsaro gaskiya na da kyau, saboda insecurity babbar matsala ne, amma su shugabannin nan kullum ba su da wani aiki sai zuwa club, zuwa kallon ƙwallo da sauran abubuwan da ba su shafi Najeriya ba.
Mu fa damuwar mu shinkafa da wake.
Wallahi kuwa, mu da mu kenan shinkafa da wake da garin tuwo da garin kwaki da komi da komi ma na kayan abinci ya sauko, inda zamu dinga ci kamar da, mu ci da safe, mu ci da rana, sannan kuma mu ci da yamma. Kai, idan muka farka bacci ma abinci enough kawai sai dai mu ɗiba mu ci.
This man.